Jawahir, jawahir ne wanda ya fi jahir, arziki ko kwa hali wanne zai fi riba? Da arziki da akasinsa ga mai idan gani, mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata basa da magani. Ila fushi ya ƙagi gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Nan ne dama inda za mu zo?
Eh, nan ne ranku ya daɗe.
Kaga, mu shiga ko?
A'a, Hajiya, ai ba kwa shiga ba. Bari dai in je in sanar da mahaifiyarta sai na dawo sai mu shiga.
Hakan ya maza.
Yanzu ammi, a wannan gidan za mu kwana?
Wai ke da Allah me yake damun ki ne? To idan ba mu kwana nan din ba, ina za mu je mu kwana? Ina laifin bawan Allah nan yana ta faman nan da mu. A titi kike so mu kwana?
Cap Dijan, wani waya ta ma ne in ƙara kiran Abba.
Kuma da kiran nashi. Ko kin same shi dai yau sai mun kwana a nan garin. Dan kafin a zo a tafi da mu ai aiki ne. Yaya?
Yawwa, ku yi haƙuri na baku a tsaye.
A'a, ba komai.
Yawa, to za mu iya shiga.
Za mu shiga.
Eh.
To masha Allah.
Yawa.
Masha Allah.
Ruwa za ki sha? Bari in je, ai muna da ragowar ruwa a mota, sai in ɗauko miki.
A'a. Babu dalili, ni wannan ɗin nake so, shi zan sha. Ai gida ne. So.
Sannan Hajiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun fa gode, mun gode. Mun gode. Masha Allah, mun fa gode.
To Hajiya, bari in je in kawo muku tuwo ko za ku iya ci, kun san mu karkara.
Ba komai, ai duk gida ne.
A'a inna, ba haka za a yi ba. Mutanen nan fa daga birni suke. Abin da za a yi ba tuwo za mu kawo musu su ci ba. Bari in je gurin Bala mahauci na siyo musu tsire da gurasa da lemo mai sanyi.
Shikenan ma. Sai ka dawo.
Haba Bilalu. Tun da muka haɗu da kai daga ganin mu kake ta faman ɗawainiya, dan Allah ka bar shi. Mun gode, hakan ma yayi, Allah ya albarka.
A'a Hajiya, ai fa masu iya magana cewa suka yi baƙonka annabinka. Kun yadda za ku zauna a gidanmu, kun yadda za ku kwana a gidanmu, to me zai hana mu ma mu karrama ku? Saboda haka ko da a ce iya kuɗin mu kenan, dole zan je in siyo muku abin da kuke so ku ci.
To muna godiya, Allah ya albarka.
Amin, bari mu je, bari mu.
Saka muku da alkhairi.
To je ka, sai ka dawo.
Muna Allah ya ma albarka.
Sai ka dawo.
Allah maka albarka.
Kai, alhamdulillah.
To Hajiya, ku zo mu je in nuna muku inda za ku kwanta.
Jawahir, jawahir, nemi wanda ya fi jahir, arziki ko kwa hali wanne zai fi riba.
Yanzu fi sabilillahi tsakani da Allah a ce Ammi a nan gurin za mu kwana?
To sai me? Me abin laifi a nan ɗin? Ikon Allah, mu za mu kwana a nan. To mu su wane ne mu ɗin? Su wanda suke rayuwa a nan ɗin ba mutane ba ne irin mu? Wai me yake damun ki ne? Wannan gurin mai kyau ne akan wasu da suke wata rayuwar a wani kungurmin dajin nan, ai cikin gari ne. Haba da Allah. Ki riƙa kula da rayuwa mana. Kullum nuna miki nake yi. Haba.
To wai su dama 'yan ƙauye haka suke rayuwarsu, babu wuta, babu ruwa, hatta network babu fa a wannan garin.
Dole ne kuma sai ya yi rayuwa irin wacce kike yi. To sai me? Ni ban ga wani abu a nan ba. Ba gashi suna rayuwarsu ba?
Cabɗijan. Gaskiya ni dai da na kwana a nan gwara in je mota in kwana kawai.
Kina hauka ne? Ki je mota ki kwana, duk lalace wannan ba gara nan ɗin ba akan mota tunda kina cikin gida?
Haka ɗin?
Ina fa gargaɗin ki. Ina koya miki akan cewa ki bi duniya a sannu, kuma ki koya kanki inda duk kika tsinci rayuwa ki tafi da shi a haka. Ba guri ɗaya za ka tabbata ba. Dole yanzu ba gashi ba yanayi ya kawo mu nan ɗin? Me haka?
Salamu alaikum.
Ah, amu alaikum salamu. Bilalu, shigo mana.
Na? Yawwa. Bismillah.
Wanda abinka ai sai ka shigo, ka tsaya kana ta sallama.
A'a Hajiya, ai bai kamata na shigo ɗin ba saboda ban san a yanayin da kuke ciki ba.
Ai ba komai.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, ga tsiran sai ya kuci.
Sarki.
To madalla.
Sannu fa.
Ga neman ga tsiran kuma.
A'a, to yanzu kaga tunda dai dama tuwo aka ce aka yi a gida.
Yawwa. Eh.
Kaga kai ma ai sai ka ɗan ɗiba kuma ka kai wa inna taka.
A'a Hajiya, wannan ai naku. Ai ba za a yi haka ba. Ku dai wannan naku ne. Ku ci kawai, ba damuwa. Ba damuwa.
Muna godiya fa.
Bilal.
Na? Akwai abin da ke buƙata ne?
Da Allah na ce ina so ka ga zan yi waya ne, kuma tun zuwan mu na ga ba network, ko kuma da akwai inda ake zuwa ne a yi waya.
To ai mu nan garin ba ma kowa ne yake da wayar ba. Sannan kuma ba a iya samun ma kiran wayan ta shigo ko kuma a kira. Dole sai sati sati sai an je can Larabar Dawaki. Nan ma kuma dole sai hawo kan tsauni sannan ake samu a yi wayan ma.
To,
Wallahi. To Hajiya, shikenan, to sai da safe.
Eh, network ɗin daga sati sai sati.
A'a, ai mu nan wasu su ba wasu ba su san shi ba. To sai da safe.
Kuma a haka kuke.
Yawa, sai da safe.
Allah ya ba mu alkhairi.
Amin amin.
Mu kwana lafiya.
Allah ya sa.
Eh, mun gode. To, ni kaina na yi mamakin karamcinsa. Dama ana samun irinsa a karkara?
Karkara kike zance? Taɓe! Ai karkara dama ita ce gidan karamci. Duk wani mutumin birni da kike ji da gani asalinsa galibi ɗan ƙauye ne. Kin manta kakannin asalin garin kakanninmu ƙasar Bebeji ce, saboda haka karamci da girmamawa da girmama baƙo ai a gurin mutumin karkara aka san shi. Mutumin karkara ne fa zai gina gida akan hanya ya aje saboda baƙo mai wucewa, a aje ruwa, a haƙa rijiya, a yi wane ne saboda matafiyi.
Gaskiya.
Menene a ciki? Ai wannan kaɗan ma kika gani a gurin mutumin karkara, saboda haka bismillah.
Gaskiya dai yana da karamci sosai.
Taɓe, kakanninmu mutanen Bebeji? Wai! Ai, Allah ya 'yan karkara albarka.
Amin amin.
Amin, nan mun ga guri. Ai mutanen karkara ba abin da za mu ce sai Allah ya musu albarka.
Ami kin ji naman nan har ya fi na birni daɗi.
Wa ya gaya miki, yarinya?
Ko su yajin ƙuli-ƙuli ne shi yasa.
Kuma da yajin menene?
Matsoraci, me yasa ka kwana a nan?
Baiwa Allah.
Kin taɓa ganin matsoraci ya kwana a tsakar gida?
Sai kai. Idan ba haka ba me yasa ka kwana a nan bayan cikin gida duk ga ɗakuna nan amma ka kwana a nan?
Ina son tambaye ki, kin taɓa ganin mai gadi ya kwana a cikin ɗaki?
Gadi kuma?
Eh mana.
Gadin me kuma?
Gadin ku mana. A duk lokacin da Allah ya kawo ku wannan garin namu, kuka sauka a gidanmu, shikenan na sa wa raina cewa zan yi ta gadin ku, ba zan matsa ku ko nan da nan ba. Saboda ina gudun kar wani abu ya same ku, alhakin zai ɗora a kaina.
Gidan naku ne kuma baka yarda da shi ba?
A'a, ko ɗaya. Na haka ne kawai don cika shaladana. Magana ɗaki kuma da kike, ai a ɗaki na ko kwana.
Ɗakin ka? Wanne irin karamci ne wannan Bilal, ka kawo mu har gidanku kuma sannan ka ba mu ɗakin ka?
Babu komai. Ai kin san masu iya magana sun ce baƙonka annabinka.
Tabbas kai cikakken mutum ne duk da kana ƙauye amma kuma ka san haƙƙin ɗan adam.
Na gode.
Mu ne da godiya, Bilal.
Ikon Allah. A'a, Hajiya, ba dai kun fito ba, ai shine nace bari in leƙo mu sallama.
Ikon Allah, har tafiya?
Eh, tafiya za mu yi.
Ikon har za ku tafi? To Bilal ɗin kin ga yana waje.
A ai ba wani abu, tunda yana wajen za mu same shi.
A ku bari a kira muku shi mana.
A'a, ba komai, ba sai an kira shi ba, ma haɗu da shi a can ɗin.
Hajiya, a yafi juna.
La ba komai.
A yafi juna, an gode. Allah saka da alkhairi.
Ha ba baiwa Allah, ba komai wallahi. Ai ba abin da za mu ce sai godiya da ƙarancin ku. Madalla, mu ne fa da godiya, mu ne da godiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Ku gaggai da gida.
Ga wannan da Allah
A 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 ba hajiya. A a a a a hajiya.
Da Allah ya
A a hajiya. Ikon Allah. To.
Mun fa gode.
Hajiya, mu ne da godiya.
Allah saka da alkhairi.
An gode.
Yawwa.
Ikon Allah. To, ku gaida gida.
Allah ba mu
Ah, ikon Allah. Na ji daɗi. To. Kai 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 kai.
Hankali yake fahimta suna da sansani, akwai da babu ko wadata, basa da magani, ila shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama, lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama, zuciya idan ta kamu.
Ikon Allah. Bilal.
Na?
Ya na ga haka?
Ina neman dai afuwa ku da yake ban shawarce ku ba na yi abun. Wannan motar sarkin noman garin nan ce. Da yake ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa, baya raba ni da 'ya'yansa da ya haifa. Sai na je na masa bayani, sai ya taimaka ya bani wannan. Sai ya taimaka ya bani wannan motar. Na kai ku can birni da ita, sai na dawo da direban zai ɗauki taku. Da yake na fi iya wannan ɗin, wancan ɗin da yake me sa giya ne ban iya ta sosai ba.
Iko sai Allah. Allah sarki. Kin ji fa irin wannan abin arziki. Kai Bilal, muna gode wa Allah da ya haɗa mu da kai. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin amin. Ina dai ba ku haƙuri kun yi kwanan ƙauye kuma.
Ai babu komai, irin wannan karamci. Tun da muka zo ake faman nan nan da mu. Ai mana wannan, ai mana wannan. Ai ba abin da za mu ce da ku sai godiya da fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ka duba ka ga wannan. Duk fusge-fusgenta da wani abin nan da take gashi yanzu hankalinta ya kwanta kamar ma in tafi in bata a nan. Ko? Ai mu mun ga gida, insha Allah za mu ci gaba da zumunci da wannan ƙauyen. Allah ya yarda. Muna godiya. To shikenan, sai mu tafi ko? Mu je ki hau mu tafi. Yawwa.
Da arziki da akasinsa ga mai idan gani. Mai hankali yake fahimta suna da sansani, akwai da babu ko wadata, basa da magani, ila shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama, lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama, zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Gaskiya Bilal, ƙauyen nan da nisa ike.
Tafiya kamar ba za ta ƙare ba.
Allah sarki Hajiya. Ai hanyar ce ba ta da kyau. Haka ne ma ya ƙara inda za mu je ɗin nisa.
Ai ni dama kawai dan ba za a fita tawa ba ne ba. Ban da wahala me zai kawo mu nan gurin? A'a.
Bilal.
Na'am Hajiya.
A ƙauyen da margun nan da za mu je, akwai wani malami ko? Ko kana da labarin shi?
Eh, malam ka san Allah kenan.
Alhamdulillah. Dama ina tunanin kamar ko za ka san shi.
Hajiya kenan. Ai duk wanda yake zaune a arewacin ƙasar nan ya san malam ka san Allah. Domin babban malami ne da ya shura wajen magance matsalar aljanu da sammu. Wajen shi za ku je?
Gurinsa za mu je, Bilal.
To Allah ya sa a dace.
Amin. Kai.
Subhanallah.
Subhanallah. Lafiya, Bilal?
Ina zuwa Hajiya. Alhamdulillah. Hajiya, ai kafan batir ɗin ne ya zare.
Ikon Allah, amma dai yanzu komai ya daidaita ko?
Ai alhamdulillah.
Wai kai Bilal ka iya komai?
Ana da ya kokartawa.
To komai sai in ga ka iya, amma wallahi da ni ne kai ba abin da zai sa in zauna a irin wannan ƙauyen. Gwara ma ka koma birni da zama, kaga tunda ka iya abubuwa da yawa a can ba za ka dinka shan wahala haka ba.
Ai na taɓa zama a birni, daga bani da rayuwa ta canja sai na dawo nan, saboda zama a can ɗin ba zai yiwu ba.
Allah sarki. Aiko Bilal, yadda kake da ma'amala, da a ce za ka dawo gidana, zan so a ce hakan ta kasance. Riƙe ka kamar ɗan da na haifa.
Ai kwa da mun ji daɗi in dai har za ka amince da wannan tayin, Bilal.
Na gode sosai da karramawanku, amma Hajiya ki haƙuri, ba zan iya rayuwa a can ba.
To, me yasa Bilal?
Saboda nan ne tushe na, ba zan iya barin nan na koma can da zama ba.
Amma ka bani mamaki. Na yi zaton idan ci gaba ya same ka za ka karɓe shi hannu bibbiyu. Amma to.
Ba kowane ci gaba ba ne yake zama abin burgewa a idon kowa. Domin ni a gurina komawa birni ba ci gaba ba ne.
To, ikon Allah, kai komai naka daban ne Bilal?
Kamar yadda ke ma komai naki daban ba?
Ni kuma to me na yi nawa da ya bambanta da na kowa? Mun kusa zuwa ne?
Insha Allah. Yawwa Hajiya.
Masha Allah.
To ga nan layin gida na ɗaya na biyu nan ne gidan.
Iko sai Allah. To ai yanzu abin da za a yi Bilal, mu ƙarasa mana.
A'a, ba sai na je ba, ku je dai ku fito ina jiran ku.
Wanda abin ka ai mun zama ɗaya.
Wala ba damuwa, ai kisan rayuwa tana son sirri.
Kuma baka kai kaɗai kuma a nan?
A'a ba damuwa, ku je ku fito ina jiran ku.
To shikenan. Yawwa, to mu je mu je. To sai mun fito.
To sai kun fito.
Ba dai za ka gaji da tsayawa ba ko?
A'a ba damuwa.
Na Ahmadu na Lami mai dabbobi.
Ni ne wanda sa na bata.
A'a, ni ba ni zaka gaya wa. Ka shiga ciki sai ka yi malam bayani. Eh. Bismillah. Ai a hankali ake yi ba zuwa za a ji ana abun nan ba. Bismillah. Kinga, baiwa Allah. Karanta mata la ilaha illallah uku ne.
Allah ka taimake ni, Allah ka sa mun zo a sa'a.
To baiwa Allah, ki dan karanta mata la ilaha ba ne ko guda uku ne. Malam na Allah. Akan zaki tofa tsakiyar kan.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Allah zai taimake mu.
To. A soka lafiya. To, kon Allah. Ina Ladi Dubawa. To bismillah. An dace ma. Malam ka san Allah.
Haka nake yin fama da ita, ba ma yin ba.
Ka mata da ayatul kursi. A tofa mata akan zaki. An dace ma insha Allah. Ai indai an zo nan an dace. Kin ga da ayatul kursi mana.
Ina karanta mata wata haka take.
Yawwa, to shi ne.
Sannu kin ji? Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Me ke tafa da ke?
Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Wallahi abin har nauyin faɗa yake mun. Wallahi ranka ya daɗe, aure na takwas. Amma a aure takwas ɗin nan ban taɓa aihuwa ba, shi yasa ma ba na zama a gidan mijin. Shi ne Allah ya sa kuma na ji labari akwai wanda zai iya taimaka min, Allah ya taimake mu, shine na zo gurinka.
Wato dai matsalar haihuwa ce ke tafi da ke.
Matsalar aihuwa ne ranka ya daɗe.
Kin taɓa zuwa asibiti ne akan wannan matsalar?
A'a, ban taɓa zuwa asibiti ba.
Alhamdulillah. Tabbas da kin je asibiti, aikinmu ba zai tabbata ba.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake so da ke, ki dunkule hannayenki, mu yi wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki buɗe min hannunki na dama. Ya rabbi bilmahi litamu asra. Ya rabbi bilmahi litamu asra. Ya rabbi bilmahi litamu asra. Shikenan. Za ki haihu insha Allah.
Alhamdulillah. To malam, menene abin sadaka?
Yarinya, kuɗi.
Kuɗi kamar nawa malam?
A'a, yanzu ba za a karɓi komai naki ba. Ki tafi, idan buƙata ta tabbata sai ki kawo abin sadaka.
To ranka ya daɗe. Yanzu ga wannan.
Lala lala. Kamar yadda na gaya miki daga farko, ki tashi ki tafi har sai buƙata ta biya, sannan ki kawo mana abin sadaka.
To Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin.
Na gode malam, Allah ya ƙara girma.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Na gode. Allah ya ƙara girma.
Amin.
Alhamdulillah.
A kira na gaba.
Yawa mai birgima. Na ƙara ku da saboda addu'a. Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku.
Baiwa Allah, ya abin yake ne?
Ai ba komai, tunda har dai kuka shigo gurin nan, to in Allah ya da komai za ku dace. Insha Allah, yanzu abin da za ku yi, ku je ku ba da sunayenku.
Kware kuwa, gani nan. Eh, gani nan. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa malam. Ka mu nan daga Kano muke.
Daga Kano?
Haura faɗa ɗin da muka sha kwaramniya akan hanya kafin mu zo garin nan.
Ai na sani. Ai Lalle kun sha tafiya.
Mun sha wahala.
To tun da dai daga Kano kuke, wuce kai tsaye ku ga malam. Wannan tafiya takakkiya. Bismillah.
A haba malam. Yaya muna zaune a nan tun 6 na safe muna jira, kuma wasu daga zuwan su kawai kace su shiga?
Yanzu dan Allah ba za ka duba wannan baiwar Allah ba a halin da take ciki?
Kawai ka ga mace da manyan jakunkuna shine zaka ce wani ta shiga, yanzu nan fa ta zo.
To haka ne. To tun da ba za ku ga girman baki ba su taso tun daga Kano, to wallahi sai rufe littafin nan. Rufe, ba wanda zai ga malam din yau.
A dan Allah su shiga kawai. Ba komai. Allah ya sa mu dace.
Bismillah hajiya. Ai a shiga. A fito lafiya. Ko taimaka za a riƙe ta ne.
Yawwa. Na gaji, an zo lafiya. Daga Kano ko?
Daga Kano muke, malam.
Kano jalla babbar Hausa. Kano ta Dabo tumbin giwa. Ko da mai ka zo an fika.
Malam, har da kai?
Ƙwarai ku, ai takenta ne. Kuma ta cancanci ai mata haka.
Muna godiya, malam.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
Hajiya, me ke tafa da ku?
Wannan ‘yata ce, malam.
Masha Allah.
Sunanta Jawahir.
Masha Allah.
Shi ne mahaifinta yake so ya mata aure.
Masha Allah.
To kuma ita gaba ɗaya ba ta son magana aure, duk saurayin da izo wajenta ba ta son shi. Wato in aka tsananta ma maganar gaba ɗaya sai ta tsani mutum. Kwata-kwata ta tsane shi, ta ji ba ta ƙaunarsa. To shine muke tunanin ko da kamar a ce ko matsala aljanu ne, shine aka turo mana aka ce in ma da aljanun to za a raba ta da su, ita ma ta yi aurenta kamar yadda kowa yake yi. To shine muka kamo hanya muka taho nan, malam.
Ai idan ma aljinin ne, mu aljini ba kama na wani gina. Ja'iri zai bar jikinta. Insha Allah. Don haka abin da nake so da ku, mu dunkule hannayenmu guda biyu, mu yi wa Annabi salati goma goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jawahir, mu buɗe hannayenmu, ke kuma ki buɗe mu hannunki na dama ki nuno min shi. Rabbi salliyan alal mukhtari wa ala ali wa ashabi al abrari. Rabbi salliyan alal mukhtari wa ala ali wa ashabi al abrari. Rabbi salliyan alal mukhtari wa ala ali wa ashabi al abrari. Shikenan. Yanzu zan karanto waɗansu ayoyi daga Alƙur'ani na ruƙiya, in har akwai su za su bayyana sai na gan su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yarinya, ya sunanki?
Jawahir.
Ya ma kika ce sunanki?
Baka ji bane na ce maka Jawahir.
Wace ce a kusa da ki?
Mahaifiyata mana.
Shikenan. Babu damuwa. Jawahir.
Na?
Lokacin da wannan abubuwan suke samari suke zuwa wajenki, kina jin faɗo gaba ne?
A'a.
Kanki yana miki ciwo?
A'a.
Kina yawan mafarki da namiji ne?
Ni ba abin da nake ji kuma ba wani abu da nake ga, lafiya ta ƙalau.
Jawahir, tashi ki ba mu waje, ina so zan gana da mahaifiyarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, matsalar aljanin ne?
Hajiya, Jawahir kalau take. Babu wani abu da yake damunta illa shigantaka. Amma sai dai mai mata uzuri. Ke san akwai halitta, yanayi na halitta. To mu kaddara hakan ne a tare da ita. Sai dai abin da nake so da ke, da ni da ku baki ɗaya, mu dage mu ringa addu'a. Domin addu'a'u ka saiful mu'min. Insha Allah in dai muna ga masa zai karɓa, kuma za ta dace da wanda ya daidai da rayuwarta. Za ta yi aure kamar da kowace ƴa mace take yi, kuma za ta zauna lafiya a gidan mijinta.
Yanzu shikenan malam, babu wani matsala?
Wallahi ba komai hajiya.
Allah ya amince.
Amin.
Allah ya amince.
Amin Allah.
Yanzu sai me kenan za a yi malam?
Ai hajiya, wannan tafiya na kakkiya da kuka ɗauko tun daga birnin Kano, ba abin da zan ce, duk abin da kuka yi na sadaka za mu karɓa, za mu ce masha Allah.
Lalle kan kakka so ka ga irin faman da muka yi akan hanya.
Allah sarki.
Faɗa nan tashi nan muka samu da Allah ya kawo mu.
Ba komai.
Wato kai sarkin wayo shine ka ƙi ka bi mu ko?
Ba maganar sarkin wayo ba ne, kawai dai na tsaya nan ne saboda ban san sirrin da za ku tattauna a ciki ba.
Wa ya gaya maka sirri za mu tattauna a ciki?
Babu wanda ya gaya min, kawai dai zuciyata ce ta raya min cewa tunda kuka zo nan lalle akwai sirrin da za ku tattauna.
To wannan lokacin ta faɗa ma ba daidai ba.
To lalle daga yau za ki fara ganin matsaloli na tunda kika ce haka.
Ka san ko me ya kawo mu nan?
A'a, sai kin faɗa.
To ai.
Ke dama ki ce nan kika taho.
To Ami ba sa ya ce mu fita ba?
Sai ki kamo hanya ki taho ki baro ni a can. Na fito nake ta faman neman ki sai da Allah ya sa wata mata ta ce ta ga fitowa kika je nan.
Nema na yake?
A'a, ba neman ki yake ba, mun ma gama, kawai tafiya za mu yi.
To me kuka tattauna a ciki Ami?
A'a kin ga, kawai babu wani abu, idan mun je gida kyaji ko ma menene. Shikenan Bilal, sanu da jira.
To shikenan hajiya.
Yawwa, sai mu tafi ko?
To ba damuwa.
Yawwa.
Amma dai har Kano za ka kai mu ko?
A'a, ni ba zan iya tuƙi a Kano ba saboda can akwai cunkoson motoci. Nan ma saboda ba cunkoso shi yasa na iya.
To, Malam Bilalu, idan baka kai mu har Kano ba to waye zai kai mu?
Allah sarki hajiya. Ai idan muka wuce nan yankin Larabar Dawaki akwai sabis a nan. Sai ku waya zuwa tafi da ku, ni kuma sai na dawo gida.
Amma Bilal, za mu so a ce mun gabatar da kai a gurin mahaifina kamar yadda ka taimake mu, shi ma ya taimaka maka.
Ai ni dan Allah ne muku, ba wai dan ku biya ni ba.
Ai Malam Bilalu, mu ma dan Allah za mu taimake ka, ba dan ka taimake mu ba. Allah ne ya haɗa mu, ka san shi kuma komai yana da sila. Wannan haɗi ne na Allah.
Bilal, ina roƙonka da girman Allah ka daure mu je ka ga gidanmu.
Ya kaga
Baka ji ciwo ba?
Ba komai, kuma komai ba, tsorata ne na faɗi, ba komai. Ba kuma komai ba.
Ina ne?
Kai!
Yaka!
Kai!
Ba kuma komai ba, ba komai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya ya riga ya tsorata ne.
Ya tsorata wallahi.
Kaga gaba ɗaya da duk ya diriri ce. Allah dai ya taimake mu ya rufa mana wannan asirin. Kai, wannan tafiya duk cike take da abubuwa iri-iri, daga wannan sai wannan, amma kuma duk laifinki ne wannan karan. Muna tafi kin sa shi a gaba kina ta faman zuba mai surutu, ya wannan abun ba zai kasance ba. Haba.
A'a Hajiya, ba laifinta ba ne. Laifina ne da na tsaya na ƙibin dokan tuƙi, na tsaya ni ma ina kalle kalle.
Kaga Bilal, ba fa za ka kare ta ba. Laifi dai laifinta ne tsakani da Allah. Ah, masha Allah, alhamdulillah. Sabis ya samu. Hello? Amin alaikum salam. Wane ne? Yawwa, to alhamdulillahi. Ka ci gaba da tahowa, za mu haɗu. Muna kan hanya, ga munan mu ma za mu fito babban titi insha Allah. To shi kenan, to Allah ya kawo ka lafiya. To, ke kuma me kike ta abin nan, kike ta nema haka?
Wallahi kin ga Abba nake ta kira, wayar ma kuma ta ki shiga.
Kin ga tunda dai an samu sabis ba matsala, ga direban nan ya zo tafiya.
Jawahir, jawahir nemi wanda ya fi jahir, arziki ko hali wanne zai fi riba? Da arziki da akasinsa ga mai idan gani, mai hankali yake fahimta, suna da sansani. Akwai da babu ko wadata ba sa da magani. Ila shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama.
Yawwa Suleiman.
A Jaji.
Ka ƙara so?
Wallahi na ƙara wallahi da guri wallahi. Mun sha hanya wallahi.
Da hanya?
Wallahi Hajjaji, tun jiya nake yawon neman ku, har wani gari aka kai ni. Wallahi ban gan ku ba sai da na zo.
Haba, mu kuma ba sabis bare mu ji bayani. Haka dai mu ma muka zauna dinkim ka ga bawan Allah nan shi ya taɗa wainiya da mu.
Wallahi Allah sarki, Allah saka da alheri, Allah saka.
Sunan shi Bilal.
Allah sarki man Bilal, Allah saka da alheri, Allah saka.
To Hajiya, zan iya cewa a nan za mu rabu da ku. Kun san an ce duk girman gona akwai kunyar ƙarshe.
Gaskiya.
Insha Allah.
To shikenan Bilal, ba ma ki batun da dai mun yi da kai mu wuce, amma dai dan Allah zumunci ya kullu. Yawwa, ka samu lokaci wata ran kai ma ka zo inda muke.
Insha Allah za a yi hakan. Ai da yake uzurin gona ne da ni. Da na bi ku na kai ku a can. Kin san mutumin da yake zuwa gona zai yi ne na tafi na bar gona ba daɗi.
Ai shine yasa ba za mu matsa maka ba Bilal. Fatan mu dai zumunci ya kullu. A ci gaba da hurɗa kamar yadda Allah ya haɗa mu ɗin nan. Allah ya albarka. Sai ka yi ƙoƙari Suleiman ku je tare. Akwai motar mu da yake ya fi ganewa tasu. Yauwa, sai ka je ku je da shi, sai ka ɗauko wacan, sai ka zo, mu za mu jira ka a nan.
To an gama.
Yauwa, yauwa. Shi kuma sai mai musu da To Allah ya
an gama Hajjaju, an gama.
Wannan wace irin rabuwa ce? Shikenan babu wani abu da za mu dinka tuna juna da ni da kai.
Ba abin da zan ce muku sai dai in ƙara ba ku haƙuri. Ina muku fatan nasara. Allah ya kai ku gida lafiya.
Ko wadata ba sa da magani, ila shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.
Bash.
Ɗauki wayan nan ka sake buga wa Sajiya.
Abba, tun jiya fa muke kiransu amma ta ƙi shiga. Ai gwara mu bi sawunsu.
Ni ma ko na fara wannan tunanin na mu bi su ɗin. Amma duk da haka ɗauki wayar dai ka ƙara buga musu. Ko za mu dace wannan karan.
Dadi, ka gani har yanzu ba ta shiga. Ai gwara mu bi sawu kawai.
Kai, wannan wani irin ƙauye ne? Wannan irin ƙauye ne wannan ba shi a ce tun jiya ana buga wa mutum waya ka kasa samunsa. Ah. Allah, Allah ya sa lafiya. Ka san me za a yi yanzu?
A'a.
Ɗan jira ni, bari in shiga in wanka. Fito mu bi hanya. Mu bi hanya.
Ya dai fi, ya dai fi.
To, kai, Bash, maza shirya ka tashi mu tafi. Mu bi bayan su.
Abba, Abba.
Bash, na shirya mu tafi ko?
Ok.
A.
Kai? Abba, Ammi ce.
Su ne?
Su ne.
To, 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 an sa wayar.
Hello? Hello?
A'a.
Na'am Ammi? Kuna lafiya? To ya hanya? Da yanzu ma za mu zo da Abba, za mu taho hanyar ƙauyen.
Alhamdulillah.
To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya. Ok, to shikenan, sai kun ƙaraso.
Ka kashe ka ajiye. Yaya aka yi? Bashi.
Wai sun shigo, suna hanya yanzu haka ma sun shigo cikin Kano.
Alhamdulillah. Ai, ba za a ƙara irin wannan tafiya a gidan nan ba. Ta kaɗan hanta fiye da yadda ba ka zato. Aisha, kun yi waya da ƙawar taki ne?
Tun jiya ban same ta a waya ba, sai ɗazu ta kira ni ta ce in zo in same ta a gida. A yanda muka yi magana da ita kuma, sai na ji kamar wani abu yana damunta. Shi sa hankalina bai kwanta ban taso na taho a gurguje.
To Allah sarki, Allah ya sa lafiya. Mu ma da za mu ce ta kira mu ta ce ga sunan sun taho a hanya.
Abba, to ko abin da ake zargi ya tabbata?
To, babu mamaki.
Allah ya sa lafiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Lale marhaban.
Yawwa, Alhaji.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yanzu muke zance.
Allah sarki, yawwa.
Sannu, sannu, sannu da zuwa.
Yawwa, yawwa. A'a.
Sannu, sannu ku da zuwa.
Yawwa Aisha. Sannu. Yawwa, yawwa.
Aisha, mu je.
Ba ki tsaya ku gaisa da Alhaji da Bash ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi, lafiya?
Kar ki wani ɗaga hankalinki, ke dai bita. Alhaji.
Me ya samu yarinyar nan ne? Ko abin da muke zargi ne yake nema ya tabbata?
Alhaji, sai mun zauna.
Baki gaya mana ya ake ciki ba.
Alhaji, ai yanzu muka zo.
Bari in huta tukunna, na ɗauko gajiya. Yanzu samu zan yi in shiga in samu in ɗan watsa ruwa.
To ba komai. Ki je ki wankan. Mu ma daman duk kin gajiyar da mu da ni da auta. Ne ma tashi zan yi in je in ba kya gani na har batsaye har batsaye haka. Wankan zan je in yi nema.
Ai shi ne aka huta aka zauna sai a ji daɗin faɗa duk yadda aka yi. Auta, ka ƙoshi dai ko?
Na ƙoshi.
Na gani ka ɗan yi ƴar fuska. Auta, ka dai ci abinci ka ƙoshi ko?
Na ci na ƙoshi.
Ba dai wani abu.
Ba wani abu.
Ga ka nan amma dai sai ƴar fuska da kai Alhaji. Wa ke tsakuran min yaron nan ne?
Sai kin fito.
Amana fa na ban maka Alhaji.
Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duk ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Kar ki bari shaiɗan ya sa imaninki ya rawa. Kin ji Jawahir?
Da nai me? Kin san me yake faruwa?
Ban sani ba, amma dukan mumini ya san Allah zai jarabce shi. Domin hadisi ne ingantacce cewa idan Allah ya so mumini da alkhairi, zai ta jarraba shi ta hanyoyi da dama.
Kin san damuwa ta, Aisha? Tun da nake a rayuwata, ban taɓa haɗuwa da wanda jinina ya haɗu da shi kamar sa ba.
Waye wannan wanda jinin ku ya haɗu da shi?
Wani ɗan ƙauye ne wanda ya taimake mu. Awannin da muka yi da shi ba su wuce awa 20 ba. Amma rabuwa da shi ji nake kamar rabuwa da wani ɓangare na jikina.
Me kike so ki gaya min ne? Labarin ki ya ruɗe tunanina. Wai ba magani kuka tafi nema ba? Me malamin ya ce game da abin da ake tunani?
Ai, falillahi alhamdu, malam ya ce lafiyar ta lau, babu wasu aljanu da suke damunta. Kawai dai lokacin ne bai zo ba, idan Allah ya sa lokacin ya yi za ta samu wanda ya dace da ra'ayinta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Hajiya, amma abin tambaya nan. Duk a cikin waɗannan yaran da suka zo gurinta, ɗan sarki, ɗan minista, ɗan waye, a ce wai ta gaza fitar da wanda.
So, kawai daga na baki labarin shakuwar da muka yi shi kawai sai ki ce na fara son shi. Ai na gaya miki cewa ni ban ma shirya aure ba, bari kuma har na faɗa soyayya.
To, duk dai ba ma wannan ba. Na yi farin ciki da ya kasance lafiyar ki ƙalau, abin da ake zargi bai tabbata ba.
Dama na san lafiya ta ƙalau. Kawai gudun kar in ɓata ran Ammi ya sa na yadda aka yi wannan tafiyar. Gashi mun je banda baƙar wahala da muka sha ba abin da muka samu.
Ta, to Allah dai ya kyauta. To Allah dai ya kyauta. To ko dai shi yayi nasarar shiga zuciyar taki, Jawahir?
Haba Aisha, ba zancen soyayya ba ne. Mutumin da yake ɗan ƙauye, kawai ina jin wani raɗaɗi ne na wata rabuwa da muka yi da shi, wanda kuma ya kamata a ce ba irin wannan rabuwar muka yi ba.
Taɓɗija. Wannan wace irin rabuwa ce ta tsaya miki a rai haka?
Wato ina ga kamar ta shaƙu da shi. Duk dai da ba soyayya ba ce a zahiri, amma dai ina ganin Jawahir ta shaƙu da shi.
Maganar banza, maganar wofi. Ta rasa wanda za su shaƙu da shi sai bagidaje ɗan ƙauye. To in za ta daina ta daina, wannan maganar ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Haba Alhaji, ba fa cewa tai tana son shi ba. Kawai na gaya maka ne dalilinta na yin fushin.
Ni ma ina gaya miki hukuncin da zan yanke in na ji zance makamancin haka.
Alhaji, ka daina faɗar wannan maganar, ba fa haka ba ne.
Ɗan sanata, ɗan sarki, 'ya'yan ƙawayenki duk ta ƙaurace musu, sai wani sakare sha-sha-sha ɗan ƙauye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene damuwarki?
Tsoro nake kan je ko kin kamu da san shi.
So kuma?
Tabbas, saboda alamomin soyayya kike nunawa a kansa.
A'a ba, wallahi ba san shi nake ba. Ba kuma zan taɓa san shi ba.
Shikenan, ta faru ta ƙare. Jawahir, ko ma wane ne wannan kin kamu da san shi. Magana ta riga ta ƙare.
So?
To ki sani, ki shaida, wannan shi ne mafi girman laifi da Jawahir za ta yi mini in ta sake ta kamu da son wannan yaron.
Amma ka bani mamaki Alhaji. Ai ko da cewa te tana son shi, bai kamata ka ɗaukar karan tsana ka ɗora a kan mutumin da ya taimake mu ba. Me kake gudu a talauci? Allah ya rufa maka asirin da za ka mai da shi duk irin sirikin da kake so, kuma na tabbata zai maka biyayya. Sai dai kuma abin takaici, ko da hakan ta kasance, shi ba ma zai so ta ba. Domin ku dan Allah ya taimake mu tun da ya ƙi karɓar tukwicin komai daga gare mu.
Allah ya so shi.
Kai ma ka roƙi Allah ya yi maka gyaɗar dogon, domin ku idan har Jawahir ta kamu da son shi, to ina tabbatar maka da cewa Alhaji kai ne a ruwa ba shi ba.
To ina so ki sani ba ma za ta faru ba. Wai na Jawahir ɗin take? Bari in je in same ta.
Alhaji, ka bar maganan nan iya nan dan ƙaunarka da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun da dai abin nan ba haka ike ba. Ni ban ma san dalilin da isa na gaya maka dalilin fashin nata ba. Baka ce komai ba.
Ina sauraron ki ai. Na gama magana ta ne.
Baka ce ka haƙura ba.
To shikenan, na gode, ki gaida gida.
Ban gane in gaida gida ba, wucewa gida fa zan tafi. Waya na ga ya haka ne, ki ɗan raka ni mana.
Ki je ga haƙi.
Ni ba ni na kan zo man ba, rataya aka bani.
To shikenan, ki gaida gida.
A'a, wani irin farin ciki ne wannan? Menene ya sa ki irin wannan shauƙi haka? Yaushe rabon da in ga irin wannan murmushin a fuskarki? Ba ni labari. Me ya sa ki wannan farin cikin?
Wallahi. Wallahi a tunanin Bilal nake.
Tunanin Bilal?
Wallahi a mutum da muka rabu nake ta tunanin shi, kirkinsa da mutuncinsa. Su suke ta yawo a ƙwaƙwalwata. Na kasa goge tunaninsa.
Babban magana, wai an ce da maƙasau bawa. Ke Jawahir, ki shiga taitayinki. Wani irin abu ne wannan haka kawai ziri zikau daga ganin mutum? Shikenan sai ki saka tunaninsa a cikin zuciyarki har ki zo ki zauna kina ta faman tunaninsa?
Haba Ammi, kin fi kowa sanin halin Bilal da kuma nagartarsa. Don me yasa za ki ce haka?
Kin ga, duk da haka halinsa na kirki wannan nashi ne, tunaninsa kuwa ke kika ɗora wa kanki. Ina gargaɗinki da ki kiyaye hakan, domin ba komai zai haifar miki ba sai damuwa. Damuwar kuma da ba za ta haifar miki da ɗa mai ido ba. Kin ji na gaya miki.
To, an daina.
Shi ne zaman ki lafiya. Tashi mu shiga ciki.
To.
Haka kawai? Tashi mu shiga ciki. Kawai ɗigimi? Haka kawai daga haɗuwa da ɗan bawan Allah.
Ai Alhaji, ai Alhaji, ina gaya maka. Wato Alhaji, mun ga fama. Kwatsam, kwatsam, kwatsam. Ka san shi sani dama haka yake so. Ƙara wani ƙaimi yake, ya buga nan ya buga nan. Ƙanƙanin abu muna ganin sa kaɗan, sai gashi wankin hula yana nema ya kai mu dare.
Ai ni ma Amina so ai tafiyan nan da ni, saboda na daɗe ban yi irin tafiyan nan ba. Ba da ban jarabawa ba, da na bi ku.
Banza maƙaryaci.
Za ki ce ƙarya ne? An taɓa yin tafiyar da shi ne irin haka? Ai ba ƙarya yayi ba.
Hello Bilal. To waye? Da Allah malam kaka ƙara kira na.
Waye kuma Bilal? Ina tambaye ki, me matsayinsa a gurinki har kike zumuɗi ya kirawo ki?
Abba, ba kowa ba ne.
Idan saurayinki ne, waye baban shi a cikin jihar nan? Ina jinki.
Abba, ba saurayina ba ne, hasali ma ban san me zan ce maka a kai ba.
Har yanzu kina da ragowar lokaci da mahaifiyarki ta roƙa a gurina, ki yi ƙoƙari ki yi amfani da shi. Idan ku ya ƙure miki, kar ki zargi kowa, ki zargi kanki.
Insha Allahu Abba, zan cika maka burinka.
Ke, ina za ki?
Na ƙoshi.
Ina tambaye ki, kina da masaniyar me wannan sunan da ta ambata?
Bilal ko? A gaskiya ba ni da masaniya, amma dai abin da na fi so da kai, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ina so in ce ma ka je ka tambaye ta.
Ni ce da godiya Bilal. Ka sa ni farin ciki a rayuwata. Ni ce ya cancanta da in gode maka. A'a. Wai me yake faruwa da ni ne? Kar fa maganar Aisha ya zama gaskiya. Amma haka ake soyayyar? Ni ban ce ina son shi ba, kuma shi ma bai ce yana so na ba. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Haka ake soyayyar? Akwai matsala.
Ina kuma za ki je bayan gani na zo?
Bilal, ya aka yi ka zo nan? Dama ka san nan ne?
Ai ba abin mamaki ba ne Jawahir, dan na zo inda kike.
Na yi farin ciki da ganinka.
Da gaske?
Sosai ma kuwa. Bara ma ka gani. Barka gani. Bilal? Bilal? Bilal?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Jawahir. Sannu Jawahir.
Ami, an kai ta asibiti kuwa?
Sannu.
A'a, ba a kai ta ba.
Amma dai likita ya duba ta ya ce ba sai an kwantar da ita ba.
Amita, wai me ma ya same ta ne?
Ina muka sani, ba mu san abin da yake damunta ba. Kawai muna falo sai dai ji muka ta kwalla ƙara. Shi ne muka zo muka tarar da ita ta suma.
Kin ga yarinyar na akwai abin da yake damunta.
Kwarai da gaske Alhaji, akwai abin da yake damunta.
Mu koma daga falo tun daga ƙawarta ta zo.
To shikenan. Aisha, Allah ki kula da ita. Sannu. Ha, Allah ka mana magani. A'a. Subhanallah.
Sannu. Ƙawata, ƙawata, na shiga damuwa. Wallahi shi ne yake mun gizo.
Shiwa?
Bilal mana.
Bilal kuma?
Wai waye wannan Bilal ɗin da kuke ɓoye min da ba kwa so ku gaya min?
Shi ne dai yaron da ya taimake mu. Ba wani ba ne, shi ne dai wanda muka haɗu da shi a ƙauyen nan ya taimaka mana.
Daga taimako kawai sai yi wa ‘yata asiri ta kamu da sansa har yana mata gizo.
Haba Alhaji, wannan wace irin magana ce? Kamar yaya yi mata asiri? Shi bai ma san bikin da take yi ba. Gaskiya ka daina irin wannan maganar.
To ina tambaye ki, idan ba asiri ba, me Jawahir za ta yi da wani ɗan ƙauye?
Alhaji, bana jin daɗin wannan kalmar da kake faɗa. Shi ɗan ƙauye ba mutum ba ne? Kawai dan ya tsinci kansa a rayuwar ƙauye shikenan sai a ce ya samu tawaya? Ma mutum ne kamar mu. Ina jin tsoron Alhaji, kar ka je ka shiga hurumin Ubangiji. Ka ɗora kanka ƙiyayyar wanda baka san wane ne shi ba.
Yanzu Aisha, na kamu da son Bilal kenan?
Tabbas kin kamu da san shi. So ma kuwa ba ƙarami ba. So irin wanda muke kallo a fina-finan Indiya ko kuma Turawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka so yake, haka ɗanɗanonsa yake. Ya zan yi da rayuwata?
Kina da ‘yanci da zuciyarki za ta zaɓa miki abokin rayuwa.
Ya zan yi da iyayena waɗanda suka zaɓa min miji amma na watsar? Na zaɓo zaɓin da bai kai nasu ba. Yanzu me zan ce musu? In ce musu zaɓin da suka yi min bai mun ba? Da wanne ido zan kalle su? In ce musu me? In ce musu zaɓina ya fi nasu?
Ko ɗaya ba haka ba ne ba. Zaɓin da kika wa zuciyarki ya dace da ra'ayinki. Abin da ya dace da ra'ayinki kuma shine abin da zuciyarki take so. Haka kuma babu wanda zai zarge ki sai dai in wanda baya son gaskiya. Tabbas ba kowa ne zai fahimce ki ba, amma duk wanda ya san so zai miki uzuri kuma zai fahimce ki.
Na shiga uku Aisha, ya zan yi?
Baki shiga uku ba, kin shiga nasara dai. Jawahir, ki samu ƙarfin zuciya, ki tinkari wanda kike tsoro da maganar. Ki faɗa masa sirrin zuciyarki da kuma abin da yake damunki.
Kina nufin in nufi mahaifina da wannan maganar?
Shi ya fi cancanta da ya ji, domin ko shi ne wanda ya baki lokaci ya ce ki fitan masa da miji. Don haka ba zai taɓa zargin ki ba. Na tabbata zai yi murna da farin ciki idan har ya ji cewa kin fitar da miji.
Ba ni da wannan ƙwarin gwiwar.
Kina da shi Jawahir, ki je ki faɗa masa.
Ba haɗin baki ba ne, kawai ni ina goyon bayan gaskiya ne a duk inda take. Domin mutum ne da aka tafi neman maganinta, aka dace ta haɗu da soyayyar wani. Ai godiya ya kamata ka yi wa Allah. Ba ka tsaya kana wani tunani na daban ba.
Yanzu me ke nufi? Kina nufin amince da wannan sakarcin da kika zo min da shi, ni ma in zama shashasha?
Sam ne ba haka nake nufi ba Alhaji.
To idan ba haka kike nufi ba, gaya min me kike nufi?
Salamu alaikum.
Menene ya faru ke da baki da lafiya? Me ya fito da ke kuma?
Alhaji, dan Allah ka bi ta a sannu. Jawahir yarinya ce karama, ba ta yi girman da za ta iya ɗaukar irin wannan abubuwan naka ba. Ba kuka zaki ba Jawahir. Gaya min menene, ni fa mahaifiyarki ce.
Ni ce wacce na fi kowa so da ƙaunarki, kuma ni ya kamata in san dukkan wata damuwarki fiye da kowa. Gaya mun menene?
Ammi, Abba ku yi haƙuri. Ban san soyayya ba, hasali ma ban san ya take ba.
To sai kuma aka yi yaya?
Abba ka yi haƙuri, na san za ka zarge ni akan ƙin karɓar waɗanda ka zaɓa mu. Kar ka ga laifina, ba ni da ikon sarrafa zuciyata.
Me kike son faɗa ne, Jawahir?
Na kamu da san Bilal.
Bilal?
Na san za a rina.
Maganar banza kike yi, ki cire wannan tunanin dan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Abba, idan har na rasa Bilal mutuwa zan yi.
Da ki auri wani ɗan ƙauye, gwara a ce kin mutu na binne ki da hannuna.
Haba Alhaji, wannan wace irin magana ce haka?
Wannan shi ne hukuncina.
Jawahir, jawahir, nemi wanda ya fi jahir arziki ko kwa hali wanne zai fi riba. Da arziki da akasinsa ga mai idan gani, mai hankali yake fahimta, suna da sansani, akwai da babu ko wadata basa da magani. Ilahu shi ya ƙage gaibu ba za ta canji ba. Duniyar ki ce jawahir, ki daina tantama. Lokacin ki ne jawahir, ki dinga takama. Zuciya idan ta kamu ta san gurin zama, sosai ya mamaye cikinta ba za ya gogo ba.